يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Cibiyar yaɗa addinin Musulunci ta Darul Islam, wanda ke shago mai namba Aisha 6, Low Shopping Complex, daura da roundabout na Wunti, Kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State, Nigeria, ke farin cikin gabatar muku da wannan MP3 mai taken "Nasiha ga 'yan matan zamani" ko "Nasiha ga matan zamani" daga bakin malamai. Jerin laccocin da ke cikin MP3 sun hada da "Mata adon gari" daga bakin Imam Isa Ali Ibrahim Pantami, "Mata iyayen gida" daga bakin Malam Muhammad bin Usman, "Mata ina muka dosa", Malam Muhammad bin Usman, "Wasiƙu zuwa ga mata", Malam Muhammad bin Usman, "Makircin Yahudawa ga mata", Malam Muhammad Kabir Gombe, "Rayuwar mata a jami'a", Malam Jafar Mahmud Adam, "Hijabin mace musulma", Malam Muhammad Awal Albani Zaria, "Albishirinki mai hijabi da niqabi", Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, "Sharrin kaset", Malam Abba Aji, "Wace ce mace musulma", Malam Jafar Mahmud Adam, "Ko kin san", Malam Umar Sani Fagge, "Mar'atu Saliha", Malam Aminu Ibrahim Daurawa. A yi sauraro lafiya.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، muna gode wa Allah da ya bamu ikon haɗuwa a wannan masallaci mai albarka a cikin wannan yammaci don gabatar da muhadara zuwa ga iyayenmu mata. Yau da ikon Allah muna cikin wata ta Sha'aban, shekara ta 1426, hijira ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da garin Makka zuwa Madina. Nawa ga wata? Wani ya ce 16, wasu sun ce 17. To 16 ko 17 ko wani abu mai kama da haka. Qata'at jahizatu qawla kulli khatibin kenan ko? To ala ayi halin, kamar yadda muka ambata sati da ya gabata bayan mun tashi a karatu na Rijal wa Nisa haular Rasul sallallahu alaihi wa sallam na fadilatu Sheikh Ad-Daktur Sa'ad bin Yusuf Abu Aziz hafizahullahu ta'ala, muka ce a wannan ganawa da ikon Allah za mu yi magana ne kan matsala ta ‘yan uwa iyayenmu mata. Kashin bayan gabatar da wannan muhadara, bil haƙiƙa kusan wasiƙu ne da ya ta samu zuwa gare daga wurin mata bayan an gabatar da muhadara kan ‘yan uwa nigogi, cewa an yi magana akan nigogi maza, ai akwai nigiya ma mace. To kula ga wannan, an ɗan yi adjusting ta ɓangaren niga namiji, to a taɓo nigiya mace ma a tunatar da ita akan addinin Musulunci. Bayan wannan kuma sai wasiƙun suka ci gaba da bayyana irin hali da mata ke ciki na kuncin rayuwa, in ma kurakure da mu maza muke yi gare su, in ma saboda kuncin rayuwa da suke samun kansu a ciki har su kauce wa Allah su koma wani abu na tsafe-tsafe ko wani abu mai kama da haka. Kula ga wannan, da na fara studying damuwoyinsu, bil haƙiƙa sai na ga yafi ƙarfin gabatar da muhadara ƙwaya ɗaya. Don haka kamar yadda muka ci gaba da yin ‘yan uwa nigogi, akwai part 1, akwai part 3.
Har illa ma sha Allahu, inda Ubangiji ya ga dama, to wannan ma za ta zama muhadara ta farko ne insha Allah. Sunan maudu'in magana shine mata adon gari. Babu kokwanto, iyayenmu Hausawa, Allah ya musu rahama, musulmai a cikinsu sun yi magana mai kyau da suka ce mata adon gari, jumla ce mai kyau. Suka ƙara da cewa in ba ku ba gari, wannan ma jumla ce mai kyau. Sai ta gaba suka ce in kun yi yawa gari, to wannan akwai question mark, akwai alamatu su'al. Mata adon gari ne, saboda duk ustazancinka da nutsuwarka da cin asuwakinka da karatun Ƙur'ani, in ma kullum kake saukewa, matuƙar baka da iyali, to ustazancinka bai kai geji ba, saboda nutsuwarka akwai matsala daga lokaci zuwa lokaci. Za ka yi ta kalle-kalle kamar rana, kana yawace-yawace kamar nera. Shi yasa Ƙur'anin Allah ya bayyana mana cewa su matan nan khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, don ku samu nutsuwa zuwa gare su. Abin da ya zama dalilin nutsuwarka, shin jama'a, wannan ado ne ko ba ado ba? Duk gayanka in ba nutsuwa za ka fito a ganin ka kamar taɓaɓɓe ne. Amma in akwai nutsuwa, ko ba gaye, kana komai na shari'a, kayanka a yayyage, kowa ya ganka ya ga mutumin kirki. Ashe kenan babu adon da ya kai mai nutsuwa, kuma su ne ƙashin bayan nutsuwa ɗin. Na biyu sai ya ce in ba ku ba gari. Wannan babu kokwanto. Ubangiji idan ya tashi halitta ya san fitirar ɗan adam. Fitratallahi allati fatara nasa alaiha la tabdila li khalqi Allah zalika ad-dinul qayyim. Yanzu ka kaddara a ce garin Bauchi duk ba mata, maza ne, ai bala'i sai ashe ka gudu ka bar garin. Na rayuwa ta kyau? Ba ka da mata, ba ya, ba uwa, ba kaka, ba kanwa, kawai ko daga ka juya ka ga Isa can, Garbati can, Mudi can, Dan Juma nan, Zubai, ka ga mutane daban-daban, kai kan gasan abun bai yi ba. Shi yasa in ba su ba gari. Da Allah ya halicci Adam alaihi salam, sai ya zaba masa matarsa Hawwa'u ya halicce ta. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Da aka halicci Adam sai ga rayuwar tasa akwai bukatan ya samu mai masa hidima. Ko gidanka ne, in ba mace sai ga gidan babu shi, sai ka kunna hita ta kona ka a gidan in kai wasa. A barka da renon yara ka ga bala'i. Zaka babu kokonto, iyaye mata in ba su babu gari. Sai kalma ta gaba, iyayenmu Hausawa suka ce in sun yi yawa gari ya ɓaci. To anan ni senior advocate of Nigeria na mata ne, ku yi haƙuri, wani ƙaramin barista ne. Don haka iyayenmu Hausawa su yi haƙuri. Ina cewa da cewa mata in kun yawa gari ya ƙara kyau. Jama'a mun fahimta? Mata adon gari, in ba ku ba gari, in kun yi yawa gari ya ƙara kyau. Dalilin da ya sa gari ya ƙara kyau, ku dakata. Ai taruwansu a wuri da dama ƙarƙashin kama albarka ne. Fara daga gidan gabanin ka yi gari. Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya ga Sa'id bin Jubair rahmatullahi alai, sai ya ce masa hal tazawwajta, shin ka yi aure kuwa? Sai Sa'id bin Jubair rahmatullahi alai ya ce a'a, ni ban yi aure ba. Cikin bayanan da yake, sai Ibn Abbas radiyallahu anhu fahimta kamar yana kyaman aure ne. Sai ya ce inna khaira hadhihi al-umma aktharuha nisa. Wanda ya fi kowa alkhairi a cikin al'umman nan, wanda duk duniya ba kamar sa, ya fi kowa tara mata da yawa a gidansa. Shine wa kenan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan taruwansu ba alkhairi bane, ya za a yi tara guda tara a gidansa? Wanda ya fi kowa alkhairi a cikin al'umman nan ya fi kowa yawan mata. Ba nan kaɗai ba, abun da kake ganewa cewa in sun yi yawa gari ya ƙara kyau, ya ƙara albarka, ɗauki hadisi na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alaihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin bayanan da yake a bisa ga sunna, an san masu rauni su ne yara ƙanana da mata. Idan ya zo ya zauna a wuri sai ya ce abghuni du'afa'akum hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Sai ya ce aje a kawo masa masu rauni, su ne mata da yara ƙanana. Duk inda yake rayuwa yana bukata ya zama wurin akwai mata da yara ƙanana. Sai ce yanzu kuna zaton ba dan matan da yara ba Allah zai taimake ku, zai baku arziki? Ai ba zai yi ba. Bi ma'ana arzikin da ni da kai muke samu, dalilin iyalan da muke ɗaukan nauyi Allah ya bamu. Dimo mata ke karuwa a kanka, kake aihuwan ‘'ya'yan ko da mata ne, dimo Allah yake ƙara maka albarka a cikin dukiyarka.
Yake ƙara taimakonka. Suna ƙaruwa, ana ƙara maka a cikin dukiya a cikin akawun ɗinka ta me? Na abin da ake azurta ka da shi a wurin Ubangiji. Kula ga wannan, ashe yawansu alkhairi ne. Don haka sunan maudu'i mata adon gari. Don ƙoƙarin sauwaƙa wa kaina gabatar da wannan muhadara a gaggauce, da ikon Allah na raba maudu'i ɗin gida bakwai, insha Allah. Mata adon gari, wannan part 1 kenan. Na farko, da ikon Allah za mu yi magana akan halul mar'a fil jahiliya qabla al-islam. Na biyu, da ikon Allah za mu yi magana akan halul mar'a fil alamil gharbi. Na uku, da ikon Allah za mu yi magana akan takrimul mar'a fil islam. Na huɗu, da ikon Allah za mu yi magana akan halun nisa wal banat fi ayyamina hadhihi. Na biyar, da ikon Allah za mu yi magana akan wujubu tarbiyyatil banat wan nisa wal azwaj. Na shida, za mu yi magana akan tanbihatun muhimma lin nisa. Na bakwai, alkhatima. Allah ya mana jagoranci. Approach na wannan maudu'i din ya sha bamban da yadda muka yi approach na maudu'i akan ‘yan uwa nigogi. A maudu'i na ‘yan uwa nigogi, abin da muka hankalta akai shine asalin tarihin sahabbai gabannin shigowansu musulunci, irin rayuwar da suka yi, wacce da ke za ga kwata-kwata rayuwa ce da take kama da irin ta nigoginmu na yau. Amma a yau, bisa ga ganawa da za mu yi, da ikon Allah, mata su mafiya yawa ba buƙata ne a kawo musu rayuwar mata gabanin musulunci kaɗai ba, a'a, akwai bukatan a nuna musu yadda duniyar Yahudawa take kallon mata, yadda madubin Yahudawa ke haskaka mata, da yadda matsayinsu yake a jahiliya, da yadda musulunci ya rufa musu asiri, ya taimake su, ya kambama su, ya ɗaukaka su, ya martaba su, ya karrama su, ya faddala su. Dukkan ni'ima a duniya ba wanda musulunci bai yi wa mata ba. Idan iyaye mata sun san ni'imar da musulunci ya musu, ya dace kowace mace ta zubar da ruwa a ƙasa aƙalla drum ɗaya ta shanye take, saboda tsabar farin ciki akan gatan da addinin musulunci ya mata. Babu kokwanto mu kanmu musulunci ya kai ƙololuwa wajen mana gata. Wa ma'a zalika, idan mun duba yadda musulunci ya ‘yanto mata, kana iya gani a fili ya fi yadda ya ‘yanto maza. Don daman tun a jahiliya maza masu izza ne, da musuluncin ya zo linzami ya musu. Su ko matan a jahiliya ba komai ba ne, da musuluncin ya zo sai ya mai da su komai. Gabar magana ta farko shine halul mar'a fil jahiliya qabla al-islam, halin mata a jahiliya gabanin musulunci. Gabanin zuwan musulunci, mata na cikin halin kaskanci da walakanci da kuma cin mutunci, wanda addinin musulunci ne zo da ikon Allah ya ‘yanto su daga cikin wannan halin kaskanci din. Idan ka duba a jahiliya, mace da idan uba ya mutu a gida, in ana raba dukiyarsa ta gado, ‘ya'yansa mata da ya haifa ana raba su a cikin dukiyar gado ne. Matar da ya bari ya aura, wanda ta haifa maɗa, in an tashi raba gado, ita matar a gado za a raba ta. Tana iya yiwa ɗanta da ta haife shi, a bashi ita a cikin kayan gado, ya je riƙa kwanciya da ita yadda babansa ke kwanciya da ita. Ibn al-Qayyim rahimahullah ya rubuta littafi sukutum da guda yadda yake bayyana mana ɗan waken da aka yi a jahiliya da mata. In kana jin ɗan wake, to shine ɗan wake wannan, mutum ya kwanta da uwarsa da ta haife shi, kuma baya jin komai har ma ya aihu da ita. Ba nan kaɗai ba, idan an gina ganuwa ta gari, nan dai garin Bauchi mun san akwai burbuɗin ganuwa har yanzu. In an buga ganuwa ta gari, in ana so a yi wa garin ado da ganuwa, a jikin ganuwa sai a ɗauko mace sai a manna a jiki, tana ihu za a gina ta a cikin ganuwa. In tsafi za a yi na ganuwa kada ta rushe, to a cikin ginin da ake ana zuba mata ana gini a kansu da ransu. Duk wannan shine halin mace. Ba nan kaɗai ba, idan an haifa mutum ya mace, yana cikin baƙin ciki da ƙasƙanci, yana takaicin yayi takaici yake je shiga cikin al'umma ma ya zauna da su. Nakan ba mu kissa ta Abdullahi ibn Mughaffal radiyallahu anhu, abin da ya a jahiliya. Ya faru gare shi a jahiliya, kullum ya zo majalisin annabin Allah bayan jahiliya sai ya zauna haka ya tagumi, baya iya ko magana, kullum yana cikin tagumi. Ko a yau kaga mutum ya cika yawan tagumi, abin da kake fahimta shine me? Shine damuwa ta masa yawa. Annabin Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya tambaye shi, me yake damun ka ne? Sai ce, na yi wani abu a jahiliya ne da yake damuna. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya ce, me kai? Ya ce, na tafi a jahiliya sai na bar iyalina da ciki.
Tafiyar da na yi shekaru da dama ban dawo ba, don daman babu wani haƙƙin iyali a jahiliya. Kawai in ka aure ta ka ajiye a gida, in ka ga dama tafiyan shekara 20 bai dame ka ba, in ka dawo ta ciyar da kanta kawai, ba ruwanka, ba wani kuɗin cefane. Sai na dawo na bata da ciki, sai na samu ta haifa mun ƴa mace. Ina zuwa an tambaye ta ina cikin da na bar gida, ce na haifi ƴa ne, amma tana wasa da yara a waje. Sai ya ce wa uwar, "Zayyiniha, ɗauko ‘yar ki mata ado." Uwar ta je ta ɗauko ‘yar a waje, ta zo ta mata ado, ya ɗauki ‘yar ya fita. Uwar na cewa, "Kada ka walakantar da amana." Tun a jahiliya take gaya masa wannan, "Kar ka walakantar da amana." Ya ce to, sai ya fita. Yana fita sai ya tuna a duk cikin garin da yake rayuwa wane jeji ya fi kowanne muni. Sai ya tuna jejin, sai ya nufe shi. Yana isa jejin sai ya ƙara tambayan kansa, a jejin nan ina ya fi ko ina muni? Sai tuna akwai wasu rijiyoyi masu zurfi a jejin. Sai tafi wajen rijiyoyin. Yana zuwa sai ya leƙa rijiyar tafi kowace zurfi. Ya ce sai ya ji daɗi, saboda bayan rijiya ce mai zurfi, ba ma ruwa a cikinta, ɗan adam zai sauƙin mutuwa kenan. Ya ce sai ya ɗaga ‘yar, yana ɗaga zai jefa a rijiyar, sai ta ga ƙasa a jikin gashinsa, sai tana kaɗe mar ƙasa, tana cewa, "Baba, bari in kaɗe ma ƙasa." Sai ta kaɗa ƙasar a jikin gashinsa. Tana kammala kaɗewa sai ya jefa ta rijiyar. Ya ce sai na ji ta yi ƙara. Ya ce sai ji hankalina ya tashi. Abin da ya tayar da hankali ba ƙaran ba ne, shine har yanzu ba ta mutu ba. Sai ya ɗauko wani ƙaton dutse, ya zo ya tsaya a kanta a rijiyar, sai ya kwantsama dutsen a kanta. Ya ce sai ji ta tarwatse a rijiyar, ta fashe. Yana ɗaga ido sai ya ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yana zubar da hawaye. Yana cewa, "Law kuntu aqumu al-hadda ala ahadin fi ma fa'ala fil jahiliya la aqamtu al-hadda alayk, aw kama qala ar-rasul, lakin al-islamu yajibu ma qablahu." Inda zan tsaye da haddi akan wani mutum cikin abun da ya a jahiliya, da na tsaye da haddi akan ka kai Abdullahi ibn Mugaffal, sai dai kayi sa'a, musulunci yana kankare duk shedancin da aka yi gabaninsa. Annabin Allah yana zubar da hawaye akan haƙƙin mace saboda zaluncin da aka mata a cikin jahiliya, ba fa a musulunci ba. Akwai ‘yancin mata da ya kai wannan a duniya? Allah ya turo aya sukutum da guda koma ayoyi yana bayyana mana halayen da ake walakantar da mata a jahiliya. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawm min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun. Idan an yi wa ɗayansu bushara da ‘ya mace, fiskarsa na kasancewa cikin baƙin ciki da damuwa, yana tafiya yana haɗiye fushi. Aihuwa aka yi mutum amma na fusata yake, yana nisantan mutane, bai son shiga cikin jama'a saboda baƙin cikin abin da aka masa bushara da shi. Yana ma tambayan kansa, zai riƙe wannan haihuwar a cikin walakanci ne ya walakantar da ‘yar, ko kuma zai bunne ta a cikin ƙasa ne da maranta ta halaka, ko zai jefa ta a rijiya ne? Allah ya ce abin da suke yayi muni. Kai kaga ‘yancin mata, abin da ake zaluntar mata a jahiliya yayi muni. Ba nan kadai ba, Qur'ani ya sake cewa, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Mace da aka binne ta a ƙasa da ranta, za a tambaye ta da wani zalunci aka kashe ta. Ita fa wanda aka kashe ita ce mazluma, an zalunce ta. To idan an tambaye wanda aka zalunta, Sheikh Muhammad Jamil Zainu hafizahullahu ta'ala ya ce, to yaya kuma ga wanda ya zalunci? Tunda ita zaluntan da aka yi sai ma an tambaye ta akan me aka zalunce ta, to ya ga wanda ya zalunce ta ya binne ta da ranta? Wannan fa shine matsayin mata a jahiliya. Gado ake raba su, gina ganuwa ake da su, jefa su ake a rijiya, kuma ba sai an yi aure ba. A jahiliya gabanin zuwan musulunci, mutum ɗaya na iya riƙe mata 700 a rayuwarsa. Mata da suke complaining har a yanzu cewa musulunci ya sa a auri mata huɗu, suna ga wannan polygamy damuwa ne gare su, wallahi al'azim gata musulunci ya musu. Don a jahiliya 700 ake tarawa, mutum ɗaya zai ɗebi 700. Akwai wanda ya musulunta matansa 10, kuma dukka gidansu ɗaya ubansu ɗaya, mata bakwai duka uwa ɗaya uba ɗaya suke. Jama'a, akwai ɗan waken da ya wuce wannan? Musulunci ya zo ya ce to maximum mafiya yawa huɗu za ka aura. Har a yau ka je ka binciki addinin Hindu, a addinin ya amince ka tara ko nawa ne, ko sun kai miliyan za ka iya aura. Kuma hatta addinin Christianity da ake ga ya amince da celibacy, ka zauna baka da iyali, shi kansa bai limit na matan da zaka aura ba. In wani ya ce ma akwai, ka ce masa ya kawo maka ayar da aka ce ga adadin matan da za a aura.
Su a fahimta su ma, in kana son shiga aljanna, kar ma ka auri macen. In kuma za ka aura, ba a yi limit ba, babu ayar ce ma ga limit na abin da za ka aura. Musulunci ne ma ya tsaya kan arba'a din. Wannan shine fa matsayin mata a sauran idanuwa kenan. Sai a gaggauce gaba na biyu, shine halul mar'a fi alamil gharbi. Halul mar'a fil alamil gharbi, halin mace idan muka duba a duniyar Yahudawa. Halin mata ka duba a Western world. Western world yau su suke ta advocating for gender equality. What a man can do, a woman can do even better ma. The issue of legal enfranchisement, the right of woman to vote or to be voted for. A ce abin da namiji zai, mace za ta yi. Ana ta ƙoƙarin equating wai namiji da mata ɗaya ne. Wallahi al'azim ba ɗaya ba ne. Kuma Yahudawan da ke advocating for wannan su suka fi kowa walakantar da mata a duniya. Ka duba constitution na England, English constitution na 1705 Christian era, ya amince da cewa mutum in talauci ya ishe shi, ya halatta ya ɗauki matarsa ya sayar yadda zai sai da karansa. Mata sai da su ake. Idan kai broke, motar ka ta lalace, kana so ka sauke inji, ba hali, sai ka ɗauki iyalanka ka kai ta kasuwa ka sayar. In ka samu wani ya saye ta ko 17,700 da naira 77, sai ka dawo sai ka cika da kuɗin injin. Idan ka duba Mujallatu Hadaratul Islam, ta bayyana cewa ko da Faransa ka je, ƙasashen nasu, an samu a tarihi wani mutum da wannan talauci ya ishe shi, sai ya ɗauki matarsa sai ya ba wani ya sayar masa. Suka yi ciniki akan amma bashi ne, kuɗin daga baya za a bashi, saboda yana da wasu matsaloli da yake so ya magance. Sai ya ba da matar bashi, daga baya ko an yi albashi sai a biya shi. Mutumin ya zo ɗauki iyalin, har sai bayan tsawon lokaci har ma ta yi ciki ta haihu, ba a biya shi bashin ba. Mutumin da ya ƙarshe dawo masa ya ce baya buƙata ɗauki matarsa. Shi mai matar sai ya je ya kashe mutumin. Talauci ya sa ya sai da iyalinsa. A Faransa da muke magana still a yanzu, tsawon lokaci da su suke ta advocating for 'yancin mata, doka ta amince a wurinsu da muke magana a yanzu, doka ta amince mutum zai iya ba da hayan iyalinsa. Talauci ya ishe ka, baka da kuɗi, ga iyalinka wannan buƙata, sai ka bashi haya ko a 10,000 ko a 20,000 na wata ɗaya. In ka karɓi kuɗin ka biya buƙata, bayan wata ɗayan sai ya dawo maka da kayanka. Waɗannan fa su suke wai faɗan ‘yancin mata. Jama'a, akwai walakantar da mata a duniya da ya kai wannan? Me Yahudu za su koya mana a duniya? Mai Amerika za ta koya musu mai a duniya? Ba abin da muke buƙata gare su wai su karantar da mu addinin mu. Ba mu da buƙata ko na minti ɗaya. Ba nan kaɗai ba, idan ka je Canada a yanzu haliyan da muke magana, idan kana aiki ko kana aiki da scale na HATIS ne ko na wani level na kaza ne ko UASS ne ko na mai kama da haka, kuna the same level da mace, amma albashinku ba ɗaya ba ne, saboda ita mace ba complete human being ba ne. Don haka kai namiji albashinka ya fi nata. Sai ka je ka samu tana HATIS 7, kai kana HATIS, tana HATIS 9 ma ko 11, kai kana 7, ka fita albashi, saboda su ba complete mutane ba ne. Shekarun baya an yi ta debating a England cewa shin mata kan mutane ne ko ba mutane ba. A debate din wasu suka ce mata ya dace sun fi kusa da dabbobi, a kai su cikin dabbobi. Wasu daga cikin debate suka ce a'a, sun fi kusa da mutane, a kai su cikin mutane. At the end sai aka ce su mata yanzu a ba su a wani level ne na cewa su ba complete mutane ba ne ko ba complete dabbobi ba ne. Jama'a, masu wannan fake cewa wai a zo a faɗi ‘yancin mata, akwai walakantar da mata da ya kai wannan? Ba abin da ya kai wannan walakantar da mata. Wannan shine a idon Western world. Ba nan kaɗai ba, idan ka duba a rawun shekara 2 da ya wuce a UK, an ba da wani report, United Kingdom, a shekara ɗaya cewa an samu akalla mata 280,000 da ‘yan kai da suka yi ciki dalilin ana raping ɗinsu. Abun takaici, a wajen raping ɗinsu za ka samu wasu wanda suka musu fyaɗe ɗin ƙannansu ne ko yayinsu, uwa ɗaya uba ɗaya. Wata ubanta ne ma ya mata fyaɗe ha ta yi ciki, wata karen gidansu ne ma ya kwanta da ita. Yau in ka je Western world, karnuka na kwanciya da mata. Wai duk ci gaba ne kare ya zo ya kwanta da mace ‘yar adam, kuma kare ke kwanciya da ita. Masu kallon mata a wannan ido, saboda tsabar tsangwaman addinin Musulunci, sai suka ce Musulunci bai ba wa mata ‘yanci ba. Yanzu za a nema wa mata ‘yancin nasu. Duka abin da suke yi ƙarƙashin wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum In istata'u wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Allah ya kare mu daga wannan. A gaggauce, wannan shi ya kawo mu gabar magana na uku, shine halul mar'a fil Islam, takrimul mar'a fil Islam, hurriyatul mar'a fil Islam. Yadda addinin Musulunci ya kambama mata, ya karrama mata, ya faddala mata, ya azurta mata, ya mutunta mata, ya ɗaukaka mata fiye da kowane addini a duniya. Ƙololuwan ɗaukaka mata da addinin Musulunci, addinin Musulunci ya tabbatar mace ‘yar adam ne yadda namiji yake ɗan adam. Ba bambanci wajen haƙƙinsa da haƙƙinta, ba bambanci wajen albashi, dukkaninsu ‘yan adam ne, halittu ne na Allah. ‘Yanci na farko da Musulunci ya mata, da ana raba ta a gado, yanzu Musulunci ya ce kada a raba ta a gado, bai halatta ba, ba ta cikin dukiyar raba gado. Kaga yanzu wannan shine freedom na farko. Na biyu, to ita gadon ma a bata. Ba ma kawai a bata ba, sai an bata rabin abin da ake bawa namiji. Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unthayaini. Zaka yanzu sai Musulunci ya ce a bata gado. A nan Western world da suke raba su a gado, suka amince a raba su, sai suka ce Musulunci bai adalci ba yanzu da ya ce a ba su rabi, sai dai a daidaita su da maza. Saboda idan wani na son tsangwaman ka, to duk abin da kai sai yayi. Saboda me dalili? Neman tsokana ne da hasada, hasadan min indi anfusihim. Kiyayya suke mana akan addinin Musulunci. Ba nan kadai ba, ka duba karrama mata da Musulunci yayi. Yanzu misali, ka samu wani namiji da ke shan giya, yake zina, yake sata, baya sallah, baya azumi, baya zakka, ga kuma wata mace saliha, tana sallah, tana zakka, hafizatun qanitatun, dukkan sifofin matan ƙwarai ta cika. Da ita da shi a wurin Allah wafi wani daraja? Babu kokonto ta fi shi. In kana inkari, Allah ya ce: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, mu muka halicce ku daga namiji ƙwaya ɗaya Adam da kuma mace ƙwaya ɗaya Hawwa, muka sanya ku kabila kala kala, launin fata kala kala, duk wannan dan kusan juna ne, ba dan wane yafi wane ba. Amma duk taron ku maza da mata, wanda yafi kowa mulki, the most honorable of all of you, shine wanda yafi kowa jin tsoron Allah. Idan mace ta fi ka jin tsoron Allah, ta fi ka daraja a wurin Allah. Idan ka fi da jin tsoron Allah, ka fi da daraja a wurin Allah. Wannan shine what a man can do, a woman can do. Za ta iya jin tsoron Allah yadda ka ji tsoron Allah ko fiye da yadda muka ji tsoron Allah. Sai Allah ya kai ta aljanna, ya kai namijin wuta. Kaga ai ta fi shi. Wannan fa shine ‘yanta mata na farko da Musulunci yayi. Ba nan kaɗai ba, daga cikin ‘yanta su da Musulunci yayi, har suna da ‘yancin su yi magana cikin abin da ake na addini. Da ba sa sa baki a harkar rayuwa ma, yanzu Musulunci ya amince in ma an yi wani abu su saka baki. Hafsa radiyallahu anha, zaujun Nabi sallallahu alaihi wasallam, ta taɓa tunkaran annabin Allah tana munazara da shi. Annabin Allah yake cewa musahabbai babu wani mutum, yake cewa bayan Allah na ƙwarai da ikon Allah za su shiga aljanna ba tare da wuta ta shafa su ba, ba abin da zai taba su na wuta. Sai ta ce, yaya za a haka yiwu? Ai ba zai yiwu ba. Sai ya ce mata, me hujja? Ka ji adalcin Musulunci. Instantly sai ta ce masa, ai Allah ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, babu ɗaya a cikin ku sai ya ƙetare wutan nan. In kuma an yi wuridi akan wuta an ƙetare, ai ba makawa sai burbuɗinta ya taɓa ka. Sai ya ce mata shine hujja? Ta ce eh. Sai ya ce mata, to mu matsa gaba. Allah ya ce thumma nunajjil ladina taqaw wa nadhalu adh-dhalimina fiha jithiya. Ai sai mu tseratar da jama'ar da ke jin tsoron mu, sai mu bar azzalumai su gurfana a cikin wuta. Ashe kenan mai tsoron Allah ana ƙetara. Sai ta ba da kai ta ce to haka ne. Ka duba yancin mata, mace ke iya bashi shawari, take iya munazara da shi. Duba shawarin da Ummu Salma ta bashi radiyallahu anha lokacin da ransa ya ɓaci, ya umarci sahabbai su yi yanka su kuma aske, su yi aski da makamantansu. Ta ce kayi ne? Yace a. Yace to, ta ce je ka yi, in kai za su yi. Sai je yayi, bayan yayi take sai suka yi. Wannan shine legal enfranchisement, shine gender equity na Musulunci. Ba nan kadai ba, Musulunci sanda ya kira mata a siffa ɗaiɗai siffa guda 10, ya kira maza a siffa ɗaiɗai siffa 10, yana kiran maza da mata simultaneously, pari passu.
In ya kira namiji sai ya kira mace, ya kira namiji ya kira mace, sanda ya kira sau 10 a inda zai bayyana maka shine what a man can do, a woman can do. Koma bayan nan, abin da Western world ke faɗa ba gaskiya bane. Mu karanta tare: Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafidina furujahum wal hafizati wal dhakirina Allah kathiran wal dhakirati. Sai ya ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Sanda aka kira mata a siffa 10, aka kira maza a siffa 10, aka ce duk wannan Allah gafarta musu, suna da kuma lada mai girma, makomarsu aljanna. Lalle musulmai maza da musulmai mata, da muminai maza da muminai mata, yadda za ka zama mumini, mace za ta zama mumina haka. Baya ga wannan, masu kankan da kai maza da masu kankan da kai mata, da masu gaskiya maza da masu gaskiya mata, da masu haƙuri maza da masu haƙuri mata, da masu jin tsoron Allah maza da masu jin tsoron Allah mata, da masu sadaka maza da masu sadaka mata, sannan da masu azumi maza da masu azumi mata, da masu kiyaye farjojinsu maza da mata, da masu ambaton Allah da yawa maza da mata. Siffa 10, a'adda Allahu lahum maghfiratan, Allah ya tanada musu wata gafara, wa ajran, da lada, azima, wanda yake mai girma. Anan ne what a man can do, a woman can do. Shine me zaka iya zama musulmi, za ta iya zama musulma, zaka iya zama mumini, ta zama mumina, ka zama mai haƙuri, ta zama mai haƙuri, ta zama mai azumi, ka zama mai haƙuri. Duka wannan siffofi 10 za mu iya cikawa tare. Amma Western world su fito su ce kaza Musulunci ya kaskantar da mata, zalunci ne, ba a yi wa Musulunci adalci ba. Babu abin da Musulunci ya tauye haƙƙi na mata ko da ƙwaya ɗaya. Musuluncin ma shi ya ba su haƙƙi. Sai a ce wai duk abin da namiji ya mace za ta yi, ba haka ba ne. Mun yadda akwai what a man can do, a woman can do. Neman ilimi, Allah zai iya baka, zai iya baka ta. Za ka haddace Qur'ani, ta haddace. Amma ta ce wai duk abin da ka yi za ta yi, ko kuma duk abin da ta yi za ka yi, ba haka ba ne. Allah ya raba ayyukanmu. Ka duba duk wannan girma mace ne. Allah ya fara magana da cewa me? Na'am, ya ce me? Inna sa'ayakum la shatta. Sanda ya ce wa ma khalaqa dhakara wal untha, inna sa'ayakum la shatta. Allah ya yi rantsuwa da mafiya bambancin ababe, ya kira dare da rana, duba ratan da ke tsakaninsu na bambanci. Ya kira namiji sai ya kira mace, sai ya ce inna sa'ayakum, wallahi ayyukanku, la shatta, daban-daban ne. Idan Allah ya ce ayyukanmu daban-daban ne, wa isa ya ce mu da su ɗaya ne? Ba zai yiwu ba. Akwai abun da what a man can do, a woman cannot do. Namiji zai, amma ba ta isa ta yi ba. Duk yadda mata suke yin wannan, ka taɓa ga mace an turo buhu a bayan tirela ta ba da baya ta ɗauki buhun a bayan tirela? Su gwada mana what a man can do, a woman can do. Iyaye mata, hafiza kunna Allah ta'ala. Ko kuma a ganta tana jan tirela, ita ce direban tirela, daga nan ta buga ta kai lodi Lagos ta dawo. Wannan sai a gwada. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Akwai aikin da Allah ya bambance ta da shi wanda ba za ta iya wannan ba. Sannan kai ita mace akwai aikin da za ta yi wanda ba ka iya ba. A barka da renon yara, da musu wanka, da dafa musu abinci, wallahi sai ka kona gidan. Ka saka hita, sai kana sa hita sai wani ya zabga ihu, sai ka yiwo wajensa kana so ka ɗauki jinjiri, sai kuma wani kashi. Idan wannan kashi, sai ga wani ya nufi hita, sai ka tarwatsa gidan da sai ka mai da shi upside down, aliyahu safilahu. Idan ta baka yaran na awa ɗaya, sai ka ji duk duniyan ta ma kunci, burinka ta za ta ɗauke su, amma sai ta yi controlling administration ɗin gidan da ikon Allah, ba matsala. Wanda kai wani lokaci fa yaran ka ne ma sai ka ji sun ishe ka, gara ka ɗan koma gefe ka huta. Ai ba za ka iya ba. Ko kuma yanzu misali, yanzu ko a kuskure ka fito da muciya, sai ga anguwar ku ana tarwatsa ya ce ba lafiya, saboda kowa ya ga muciya san ba gurbinta ba ne hannunka, ko a ganka da mara, ba daidai ba ne. Kuma yanayin halittar mu, duba yadda Musulunci ya girmama mace. Kai yanzu namiji, kai haka da hannunka a ganka kaman ice, kaman ƙarfe, ado ne. Kai haka kowa ya taba aji, ko motsi ba ka yi. Amma macen ta cika ƙarfi fa jama'a bala'i ne wallahi. Wata ran sai da jefa ka gidan makwabta an kai wasa. Ita mace adonta shine a ganta lange-lange, an taba sai ta lankwashe haka, to shine adon mace. To ita yanayin halitta wannan shine ado. To amma kai in ka zama lange-lange, daga an taba sai ka lankwashe, to wannan kuma muni ne. Amma ita ka riƙe sai ka ji kaman ice, in ta yi sai ga hayaki na tashi, wannan bala'i ne.
To, yanayin halittan kawai za ka ga ma an kambama su, an musu halittan jiki mai kyawu, fata mai laushi, komai a halittan da Musulunci ya yi mace, Allah ya kyauta halittarsu. Kuma sun shiga cikin halitta da Allah ya kambama da ya ce me? Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Hakika mun halicci mutum cikin mafi kyan daidaituwa. Haka babu kokonto halittar mata halitta ce mai kyau. Wannan shine irin gata da Musulunci wa addinin mata, yadda addinin Musulunci wa mata. Afwan. A gaggauce wannan shi ya kawo mu gaba na huɗu da ikon Allah, shine halul banat wan nisa alal umum fi ayyamina hadhihi. Halin mata da 'yan mata da kuma sauran dukkan nau'in mata a wannan kwanakin namu. Bil haƙiƙa yanayin rayuwa, in ma ƙarancin karatu na iyaye mata, ko kuma son duniya, ko kuma kaucewa addinin Allah, ko kuma kuskure da ke iya faruwa ga kowane ɗan adam, yana iya faruwa da wasu daga cikin iyayenmu mata, hafizahunna Allahu ta'ala. Waɗannan ababe daga cikin matsaloli na mata a yau wanda za mu yi magana kaɗan daga ciki, aƙalla insha Allah za mu yi magana akan guda biyar ɗaiɗai. Matsala ta farko ta mata a yanzu da ake ciki na rayuwa, ba matsala da ta kai zuwa gun bokaye. Musamman ga matan da Allah ya jarrabe su a wurin mazansu sun kai biyu ko uku ko huɗu. Ba dukkaninsu ba, mu musu adalci, wasu daga cikinsu, kar mu ce duka. Wannan abun da ke kai iyaye mata bil haƙiƙa musifa ne mai girma. Yana iya yawa mu mazan muke musu zaluncin da zai sa ƙarancin karatu ya sa su je wurin. Saboda ba kowanne namiji ke haɗa mata biyu ko uku huɗu ya adalci ba, wani baya iya yi. Duk namijin da zai haɗa mata biyu ko uku ko huɗu bai yi adalci ba, mu karkaɗa kunnen mu da kyau, gobe kiyama ya shiga nawa? Wallahi ba uku ba, ya shiga miliyan 300. Don a kiyama ba a shiga uku, a duniya ake shiga uku, amma a kiyama ana shiga miliyan 300 ne. Ya kaɗe, ya shiga, ya tarwatse al'amarinsa. Wajibi ne maza a duba zama da mata biyu, uku, huɗu, a daidaita adalci. In ba haka ba, gobe kiyama kai abun tausayi ne kuma ba mai jin tausayinka. Wannan sako zuwa ga 'yan uwa maza kenan. Bayan nan, abun da ke faruwa zuwa bokaye ba shine solution na rayuwa a mata ba. Bokayen nan da ake zuwa wurinsu, hadisai da dama sun tsoratar da mata cewa sharri ne. Hadisi na farko na Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah, yar uwa mace ki saurara ki ji. Fiyayyen halitta manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce, "Man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu fima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Wannan hadisi Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya ce hadisi ne hasan. Duk wata wacce ta je wajen boka ko ɗan duba ta gaskata abin da yake faɗa, ta kafurta da abin da aka saukar wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Menene kenan? Shine Qur'ani. Duk wanda ta je wajen boka ta kafircewa abin da aka saukar wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Duk matar da ta je wajen boka ta kafircewa abin da aka saukar wa Muhammad bin Abdullah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Iyaye mata, wannan hadisi abin tsoro ne a ce kun kafircewa Qur'ani. Muna ƙaunar ku, muna mutunta ku. Burinmu maza da mata Allah ya tsunduma mu a aljanna. Wannan ba zai yiwu ba sai mun sanya shamaki tsakaninmu da zuwa wajen boka. Banda wannan, akwai hadisi riwaya ta Imam Muslim rahmatullahi alaihi. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, "Man ata arrafan fasa'alahu an shay'in lan tuqbal lahu salatu 40 yawman." Duk wani ko wata wanda ya je ko ta je wajen boka ko ɗan duba, aka ma tambaye shi me zai faru gobe, ko kuma me a cikina, ko kuma zan aihu ko ba zan aihu ba, ko kuma zai yi mijina ya so ni fiye da wance, har ta gaskata shi akan wannan abun da ya gaya mata. Hadisin ma bai ce ta gaskata ba, ta tambaya, ya ba ta fatawar, ta yadda ko ba ta yadda ba, ya yadda ko bai yadda ba, kwana 40 ba za a karɓi sallarsa ba. In mace ne, kwana 40 Allah baya bukatan sallarta. Azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, sai a ce wa sallolin, wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Allah baya bukatan sallar su gaba ɗaya. In ba su yi sallan ba, bala'i za a tambaye su gobe kiyama, waye ce kada ku yi? In kuma sun yin ba a buƙata, za a yadda ita. Kowanne babu daɗi, mushen rago da yankakken alade.
Wanne za a ci, wanne za a bari? Dukkaninsu babu wanda ya halatta a halin lafiya. Shi ragon mushe ne, aladen kuma an yanka, duk sharuɗan yanka an cika. Jama'a, me ake buƙata a wurin boka? Iyaye mata, kina buƙata ki je filin kiyama manzon Allah ya ce ba ruwansa da ke ne? Jama'a, ba mu fa da gata da ya wuce mu je kiyama annabin Allah ya ce wannan jama'a ta ce ku yi nan wurin. Wallahi gata ta ƙare. Duk addu'ar mu da kuka ga muke karantarwa dare da rana, da daɗi ba daɗi, burin ɗaya ne: mu je filin kiyama manzon Allah ya ce, Isa Ali Ibrahim, zo shiga cikin al'umma ta, al'amari shikenan yayi daidai. Abinda kawai muke nema fa kenan. Amma ran da annabin Allah ya ce zo, aka ce a'a, wannan koma, hadha ghayyaru wa baddalu ba'daka, al'amari yayi muni. To a can an ce faqadi kafara bima unzila ala Muhammadin. In kan mutum ya kafirce Qur'ani, annabin Allah zai kula shi? Ba zai kula shi ba. Bayan nan bokayen nan ma da suke wannan abun, ba fa wai abun da suke haka ne yaqinan ba. Da akwai bokayen da suke iya sihiri, duk da bata ne, sai Allah ya sa abin da suka yi su dace a ciki don ya ƙara musu bata cikin batarsu. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahana alaihim abawaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisuna. Ko kuma sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Tama bokayen yanzu mafiya yawa wani talauci ne take dukansa ta gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, kudu maso arewa, gabar maso yamma, ta ko ina ta buge shi, sai ya zama boka shi ma ya zauna. Su yi ta yi wa mata da barbaru ba su gane ba. Duk wanda ya taɓa karatun allo ya san abin barazana ne, ba wani abu ne da gaske ba. Sai a ba wa mace rubutun sha, ba amma yi rubutun ba, sai a ɗauki tawadan sai a zuba a cikin ruwan kawai, sai a bata da sha, sai da ce wallahi ta warke. Saboda magani believe ne. Dabara zai mai kina zuwa zai kalle ki, ya san irin damuwar da ta kawo ki, da dabara ake. Kina shigowa, in kin zo kin yi fanti fanti, kin yi ado, turmin zani mai tsada, an kaki da mota ta yi fakin, ya san matsalar ɗayan biyu ne. Sai ya duba yanayin halittar ki, in akwai alamar kin ɗan manyanta sai ya ce kin taɓa haihuwa. In ba alamar wannan, zai gane kina so ki mallaki mijinki ne akan kishiyar ki, yar abokiyar zamar ki. Kina zuwa sai ya ce to wannan ai mai sauƙi ne, ai sai abin da kika ce yayi. Ha, ka gane me ya kawo ne? Ya ce ai na gane, na sani, ai sun gaya mun. Sai da kai ce na kada, na kada zo, ina mai rafa dawo da sai ya ce tana Iraki, ce kira ta. Sai fara wani sundusun bundusun kundusun, sundusun bundusun kundusun, sundusun bundusun kundusun, sai ya kafa 17, sai a ce ai ta iso. Sai ya ce ina ma lallaji, shi ma yana nan, kuna ji na? Eh, to ga damuwar ta nan, ana so gobe a gama aiki. Sai da ce insha Allah, sai ce ba a insha Allah nan, ishiru, ba a insha Allah, ishiru, ba bukatan insha Allah, aikin mu ga yawa jini ya wuce ne, ga yawa jini ya wuce, an gama aiki. Yanayin jikin ki ya gane, san damuwar ta kawo ki. Daga kin yi ado ya san matsalar ɗayan biyu ne. Yana so ki bashi gaba. In akwai alamar wahala a jikinki sai ɗauka watakila kin taɓa haihuwan ya biyu, huɗu, biyar, to gidan miji ke son mallakan miji. In ko babu alaman wani ɗan wahala ko kaɗan, ba alaman haihuwa, in ya gane daga yanayin halittarki sai ya gane aihuwa kike buƙata, sai ya ce za a samu, sai ya shiru. Ka gane damuwa ne? Ana gane mana za a samu. Wallahi malam ko aihuwa ban yi ba. To kin bashi bakin zara. Sai ya ce dama, sai ya ce za a samu aihuwan, ƴaƴa nawa kike so? Dabara ne, kalma ɗaya zai riƙe. In ya ga al'amarinki kuma a tarwatsa ba yadda kike, zanin an masa ɗori sama da ƙasa, mace haka ba wani fasali, cikin talauci, takalmin daban-daban, tana zuwa san matsalarta. Saboda ita wannan dama gidan mijin kawai kunci ne, haƙurin zama ake saboda ba wani abu na jin daɗi a gidan. Damuwar ta yanzu wataƙila ɗanta ne ya fanɗare ya zama wani irin abu lalatacce, ko ya yi hauka, ko kuma mijinta ne bata ba a same shi ba. Yana zuwa sai ya ce to ai za a dace. Kina zuwa sai ya ce za a dace. Dacewa to a nan ya kira kalma ɗaya, yana ji ki me zaki bashi. Wallahi ya wata 3 malam ba a same shi ba, sai ce na ce ai za a dace, zai dawo a ba mu sati ɗaya. Kalmar za a dace zai riƙe ke kuma sai ki buɗe ƙofar sai ya ƙara tsunduma ki, sai ki ce ina zuwa ban yi magana bai ga me ya kawo ni. Abun da barbaru ne. Saboda tsabar karantar da mata zama da su san matsalolin su, ko kai ka zama tana zuwa mace da complain, ka san me ya dame ta, zaka iya kama kalma ɗaya da ke da kusanci da irin damuwarta, sai ta buɗe abun cikin ƙarancin ilimi, sai kai kuma ka tsunduma ta, sai ka ce ai ya san abin kafin ma na faɗa ya faɗa. Duk abin da yake magana da su, su wani mai rafa wuta, su malam Alhaji, suna kada, duk wannan barazana ne. Wannan shine da barbaru da ake wa mata. Ita ce musifa ta farko da ke shafan iyaye mata. Muna nasiha zuwa gare su cewa musulunci bai yadda da aje wajen boka ba, musulunci bai amince aje wajen ɗan duba ba, musulunci bai amince aje wajen ɗan sihiri ba.
Duk wasu dabarbaru suke muku a ƙarancin dabara. Miji in kina son mallakansa, abu ne mai sauƙi, ki yi biyayya zuwa ga Allah. Sau da ƙafa ki yi biyayya zuwa ga Allah, ki bi mijinki, sai ki ga cikin sauƙi da ikon Allah kin mallaki mijin. Kullum nakan ba mu misali mai sauƙi, mafiya yawa mata abin da suke ɗauka ake mallakan miji kwatankwacin kamar mai koyan keke ne ko mota. Idan mutum yana koyan keke, idan ya hau keken sai ya ɗauka da ƙarfi ake riƙe kan keken. Idan ana tura sai ya ga yana haka da kan keke yana yi, sai a ce sake kaɗan, sai ya sake yin haka. To mata sun ɗauka da ƙarfi ake riƙe miji, a toge a ce sai kayi, sai kayi, ya ce a'a, ce sai kayi. Ba da haka ake mallakan miji ba. Sai mutum ya koyi ka keke sai ya fahimci ai dan haka ake dan kaɗa kan sai da shi. To narke masa ake, kuni lahu amatan yakunu laki abdan. Ki narke ki zama wata baiwa karama gare sai ya zama bawa gare ki bai sani ba. Daga ya ce ai kaza ki yi, in ya ɗauko zafin kai ki cooling mind ɗinsa. Duk abin da ya dame shi, in ya zo da wani abu bai saba Allah ba, ki ce sami'ina wa ata'ana ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, aje ayi. Duk abin da ya ɗauko goyi bayan sa, matuƙar bai saba addinin Allah ba. Cikin sauƙi sai ki mallake shi. Sai ya zauna a gida ko yana taɗi da abokanai, daga ya ce qala Allahu a hujja, qala Rasulullahi, can sai ya ce wallahi hajiya ma ta ce kaza. Saboda daga ya ce Allah ya ce, annabi ya ce, to gaba madam ta ce ne. Kuma duk inda ya zaga ya zago, dole sai ya je ya ga me ya ga gimbiya a gida. Ita kanta in bata ga daskin dari ba, hankalin baya zama daidai. To haka ake da dabarbaru, ki narke abin da yake so a masa, in zai abu bai saba wa Allah ba, ko menene ke ce mun ji. Ya miki laifi ki shanye, kada ki yi magana. In kina yi wa mijinki afuwa kan laifin da yake, har ya gane kuskure ne shi ya zo ya gyara, da ikon Allah cikin sauƙi sai ki mallake shi. Duk miji baya son mace mai yawan complain a rayuwa, yawan ƙananan maganganu. To cikin sauƙi in kika yi wannan sai ki mallake shi. Sai ki waye gari idan kin mallake shi, daga kin ce mun sayo mun asuwaki ɗaya, sai je sayo guda 100 ya kawo miki gida. A dare fa za ki ce wallahi ni ina kwaɗayin balangu, sai ya ce yanzu ko? Zai ce eh, ina za a samu? Wata gida wajen Alhaji Jatau za a samu. Sai ya tashi hau buɗe gareji ya tafi, sai ya karaɗa duk garin nan. Don Allah ki haƙuri, ba a samu ba, ki haƙuri, da safe zan je kwata a nemo. Shi da kansa yake gaya miki zai je kwata, saboda duk abin da yake so ki yi kin yi, to sai ya zama bawa gare ki bai sani ba. Wannan ita ce gabar farko. Wajibi iyaye mata su duba wannan al'amari da kyau. Cikin matsalolinsu bayan nan na biyu a gaggauce shine zaman su ‘yan amshin Yahudawa. Wannan matsala ce mai girma. A yau duk inda Yahudawa ke bukatan yaƙan musulunci, Western world, if they intend to fight Islam, kullum sukan yi aiki da mata ne. Anshin Yahuda da suke zama yana zama da dama, har mace ta amince da cewa wai kullum what a man can do, a woman can do. Gender equality, namiji da mace ɗaya ne, har ma su riƙa amincewa da wai a riƙa yadda da a gyara dokokin Allah da ba su dace da ‘yancin mata ba. Menene matsayin wannan addinin musulunci ya ke ‘yar uwa? Daga cikin yadda suke zama ‘yan amshin su a wannan gaba, a takaicen takaitawa, akwai wata babbar matsala da ke tunkaro mu a yanzu. Na farko da a ce kawai what a man can do, a woman can do, wannan shine a ce za su iya mulki a ko'ina, ya halatta su yi mulki. Har ma ana da'afa hadisi na Imam Bukhari rahimahullah, riwaya ta sahabi na Abu Bakar radiyallahu anhu, sahabi ne ba, saboda shi ya kawo hadisin lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Saboda shi ya kawo wannan hadisi, wasu daga cikin masu taimakawa amshin Yahudawa suka ce sahabin ya tabu, wai saboda amince hadisin da'ifi ne. Wasu suka ce yana kazafi. Duka ga rubutu da dama da ake yi wai a da'afa wannan hadisin, saboda hadisin da ya wuto karare bayyana al'ummar da ke shugabantar da mace overall leader ba za ta rabauta ba. Daga cikin abin da ke tunkaro mu a yanzu ake fakewa da mata, matsala ce mai girma a yanzu, issue na Child's Rights Act, wato wai 'yancin yara. A nan kusa a shekarun nan ban ga musifar da ke tunkaran musulman Najeriya irin wannan ba, wai 'yancin yara ƙanana. An turo abu ne daga Western world, ake so a yaƙi ƙarfin musulunci a Najeriya, wanda da addu'a da komai, wallahi al'azim sai mun yi rejecting wannan. A jihohi da dama an fara amincewa da shi Child's Rights Act, wai 'yancin yara ƙanana. A duk duniya akwai addinin da ya ba da 'yancin yara irin musulunci ne? A duk inda ka je da mata ake fakiya, ko ina aka je za a yi, to mata ake ba wa jagorancin wannan. In za a ɗauki minista sai a ba wa mace, in za a ɗauki sauran ababe a kawo sai a riƙa turowa ƙarƙashin Ministry of Women Affairs, sai a riƙa tura musu. Duk mace da take musulmi, musulunci yana alfahari da ita, yana ƙaunarta don Allah. In ta bi Allah za ta je aljanna. Duk matan da ke da wannan offices muna musu nasiha, Su ji tsoron Allah, su kare Musulunci. In sun kare Musulunci, muna roƙon Allah ya saka musu da mafi alkhairin sakamako. In ku suka bari aka cuci addinin Allah, san me za su ga Allah gobe kiyama. Issue na Child Rights Act a jihohi da dama yanzu an yi implementing, an kawo kuma House of Assemblies na sauran jihohi. Daga cikin dokokin an kawo dokar, an fara a 2003 ne Christian era, saboda daɗin da Gregorian calendar suke aiki, sai kuma uzuri. An kawo shi daga farko a ainihin National Assembly, aka yi rejecting, ba amince ba. Sai on 21st da 22nd aka yi aiki da two chambers na National Assembly, sai aka yi passing dokar 21st da 22nd na May 2003 Christian era, sai aka yi passing dokar, har aka tura wajen president on 30th July 2003 Christian era, sai aka amince da dokar, sai aka fara implementing ɗinta a FCT, Federal Capital, Abuja. Dokar daga ci abin da take kawo da ya saba addinin Allah shine, na farko akwai issue da suka yi discussing akan na definition of child, waye yaro ƙarami. Dokar na da section ɗaiɗai, ayoyi ɗaiɗai ko kuma surorinsu 278 ne daga farko har ƙarshe. Waye yaro? Sai aka ce wai yaro ko yarinya shine wanda bai kai 18 years ba. Duk wanda ke under 18 yaro ne kuma yarinya ce. Wannan ya dace da Musulunci? A Musulunci, Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu yana shekara 14 aka shi zuwa yaƙin Uhudu. Da ya je 15 sai aka bar shi ya je Khandak. Me dalili? Saboda ya balaga. Su suna aiki da numerical years ne, numerical age a calculation, amma Musulunci ba da wannan ake depending only ba. Sometimes ana duba numerical age tare kuma da ainihin psychological condition. Wannan ana dubawa. Za ka haɗa ba biyu ne, shekaru da condition. Mace in ta fara al'ada, me saura? Shiken ta balaga, doka na kanta. Namiji ya fara mafarki, me saura? A saura. Ɗauki Fathul Bari na Ibnu Hajar rahmatullahi alai, mujalladi na 5, yayi magana akan wannan matsala din. To ba wai damuwar shine canja shekaru na yara ba, to akwai abin da ake so a fashe ƙarƙashin wannan. An yi magana akan age na yara a section 277 ne. Section 277 shine wai sai mutum ya kai 18 years ne ya zama ba yaro ba. In ka dawo issue na biyu, sai aka ce baya halatta a yi auren yarinya sai ta kai 18 years. In ka dawo section 22 na wannan constitution nasu, duk yarinya da take under 18 bai halatta ya aurenta ba. Duk uban da ya aurar da 'yarsa under 18, za a yi taxing ɗinsa 500,000 naira or 5 years in prison, ko ya ba da taron naira 500,000 ko shekara 5 a fursuna. Ku yi haƙuri jama'a, dokar ta iso Kano, ta iso Bauchi, ta iso Gombe, ta iso Taraba, ta iso Yola. Ban ce an aiwatar ba, amma na ta iso, ana neman aiwatar. Ba kadai ba, mijin da ya auri mace da take 18 years za a ɗaure shi life in prison. Duba section 26, section 26 na dokar. Za a ɗaure shi saboda yana da hukuncin yayi raping ne, yayi raping mace ne, fyaɗe yayi, don haka sai a kama shi a ɗaure. Annabin Allah shekara nawa ya aure Aisha radiyallahu anha? Mu tambayi kanmu akan wannan. Not only that, aka zo kan issue koda na immunization, vaccination da sauransu. Section 17 na dokar ya ce duk uban da ya hana ɗansa a yi vaccine, a masa allura na immunization da yake less than 2 years, za a iya punishing uban. Not only that, an sake buɗe kuma family court, kotu na yara, kotu na gidaje da ke kula da iyalai. Daga cikin abin da aka yi kenan, an buɗe courts nasu. Ka duba section 153. Ƙarƙashin kotun, dukkan matsalan iyalai za a kai kotunan ne. So by implication, in ka duba wannan section nan, iya nufin shari'a court ta daina aiki, ta tashi aiki. Area court sun daina aiki. Al'amarin zai koma high court ne da kuma magistrate court. So from there, ɗan burbuɗin shari'a da kake samu a shari'a court muke renawan, to wannan ma za a rasa. Sannan the same section 17 na wannan constitution ɗin ya ba da dama da cewa uban da ya taɓa ɗansa ko ya dake shi ko ya mar wani abu mai tsanani, ɗan iya da daman ya kai ƙaran ubansa, irin yadda ake a Western world. Sai kai wa ɗanka bulala shekarar 11, sai ya kai ka kotu.
Sai a zo a jide ka, a je a kulle. Not only that, wannan fa yana magana akan jurisdiction ne, shine family court. By implication, ainihin area court da shari'a court da muke rena kenan sun tashi aiki. Don haka waɗannan court da muke rena ba ƙaramin alkhairi ba ne ga al'umma. Har za a ce mai Izziya ya ce kaza, Allah ya ji kansa, mai Risala ya ce kaza, a yi magana akan aure, wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Mu riƙe su da gasken gaske, mu roki Allah ya ƙara gyara mana su. Ba wannan abubuwan suna da yawa a ciki wanda zaka zo ka duba, abubuwa da dama an kawo su. One, not only that, hatta wajen testing na criminal cases an ce za a riƙa aiki da DNA da kuma blood test. Idan aka yi zina ko wata mace ta yi ciki, sai a yi test na DNA a gane waye mata cikin. Wannan by implication, test na DNA baka da yakinin cewa kullum yana ba da result with consistency, baka da clear akan wannan. And not only that, idan ka riƙe wannan, ina matsayin shaidu huɗu a Musulunci cewa sai sun ga ana zina a ba da hujja, cewa za a riƙa aiki da test ana iya gane waye wanci ciki, waye kaza da kaza, waye kaza da kaza, a riƙa yin aiki da test. Za a buɗe ƙofa na kwamitin mutane zuwa ga wata matsala. Akwai wurin da Musulunci ya amince da DNA test. An yi zama a Rabi'atul Alamil Islami, sun taɓa ba da fatawa akan wajen a 19 around at least the 6 years back, shekara 6 da suka wuce. Akwai wuraren da Musulunci ya amince da DNA test, blood test, amma ba zai yi a riƙa identifying at any point in time criminal cases da wannan ba. Duba section 162 na wannan ainihin constitution din. So waɗannan ko a nan muka tsaya jama'a, wannan ba musifa ke tunkaran al'umma ba? A ko ina ka je sai ka ga mata ke riƙe da shi. Jihohi nawa ne suka yi signing bill din ya wuce, sun amince da yi implementing? Alhamdulillahi rabbil alamina. Akwai jama'ar da bil haƙiƙa, wala nuzakki ala Allahi ahada, a cikin House of Assembly a nan jiha muna alfahari da su. Sukan tashi ko da yaushe abu ya faru na addini sai su ce mana me fatawa kaza, me matsayin kaza a Musulunci. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Gabanin matsa gaba, ina gabatar da nasiha na farko zuwa ga su mutanen da suke House of Assembly musulmai a cikinsu. Fi hadhihi alwilaya laysa hunaka kafirun illa rajulun wahid fihim, rajulun wahid faqat, li ajali dha la yastati an yaf'ala shay'an bi idnillah. Thaniyan, na biyu, ina gabatar da nasiha zuwa ga mai girma gwamna. Na uku, ina gabatar da nasiha kai tsaye zuwa ga matan da ke kula da women affairs a matsayinsu na musulmai. Addinin Musulunci yana alfahari da su. Idan sun taimaki musulmai, sun kare addinin Musulunci a ko'ina, Allah ya yi musu alkawarin aljanna gobe kiyama. Ga hadisi na Imamul Bukhari da Muslim, Allah ya musu rahama. Yana cewa daga cikin jama'ar da Allah yake inuwantar da su, sab'atun yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. Mutane bakwai da Allah ke inuwantar da su ranar da ba inuwa sai inuwar Allah, akwai imamun adilin, shugaba adali. Muna roƙon Allah sa su cin adalai. Babu adalci da ya kai a riƙa bin doka daidai da Ƙur'ani da sunna bisa ga fahimtar magabata na ƙwarai. Wannan shine adalci da za ku yi a kujerun da Allah ya baku, kai tsaye Allah ya tsunduma ku aljanna. Bayan nan akwai hadisi muttafaqun alaihi da ke tsoratar da ku gaba ɗaya a matsayinku na masu mulki, da cewa duk wanda Allah ya bashi mulki sai ya zalunci jama'ar da yake mulka, gobe kiyama Allah ya haramta masa aljanna. Mu ji hadisin da ƙarfi. Ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan fayamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Babu wani bawa da Allah zai bashi kiwo ya mutu yana ha'intar jama'ar da aka bashi kiwo face Allah haramta masa aljanna. Kula ga wannan, ku ƴan uwanmu ne musulmai. Kun zauna a wannan kujeru a matsayin Allah ya jarrabe ku ne. In kun yi na ƙwarai, Allah ya kai ku aljanna. In kun saba Allah, Allah ya kai ku zuwa ga fushinsa, wuta, Allah ya kare mu. Kula ga wannan, muna nasiha gare ku, muna muku fatan alkhairi, Allah ya sa ku wanye lafiya. Wannan ba zai faru ba sai kun bi Allah sau da kafa. Bin Allah kuma, irin waɗannan dokoki da ke cin karo da Ƙur'ani sau da kafa, dole a yi rejecting ɗinsu completely. Dole a yi rejecting ɗinsu completely. A haramta auren less than 18 years, wanda ya auren za a iya ɗaure shi. Haba jama'a, ina za mu ji shi? Don haka wannan ƙalubale ne ya tunkare ku. Muna roƙon Allah, Allah ya sa ku ci jarrabawa ɗin. Ku masu mulki, cin jarrabawan shine ku ce ba mu amince da abun da ya saba wa addininmu na Musulunci ba. In kun yi wannan, kun ci jarrabawa. In mutum ya sanya alƙalaminsa kan doka ɗaya da ta saba wa Ƙur'anin Allah ya amince da ita, gobe kiyama ya san mai zai gaya wa Allah. Don haka muna muku addu'ar Allah ya sa ku ci wannan jarrabawa ɗin. Mu kuma talakawa, wajibin mu yi ta addu'a Allah ya mai da kaidin masu kaidin kansu. Gabannin nan Allah ya shirye su in masu shiryuwa ne.
In ba za su shiryu ba kuma, Allah ya wargaza al'amarin su gabaki ɗaya. Wannan shine a taƙaice akan issue na Child's Right Act, wanda jihohi da dama yanzu an yi implementing, hadda a arewacin Najeriya yanzu an yi signing, har ma ka ji mutum ya fito ya ce wannan din daidai ne haka. Jama'a, a nan kuma ina ƙara nasiha, jama'a, don Allah, in ba mu da ilimi kan matsalan addini, kada mu ba da fatawa. Yanzu in ban taɓa karanta ba sai zo ce haramun ne, ban yi adalci ba. In kuma na karanta na san muninsa sai ce mai kyau ne, ban yi adalci ba. Sannan in ban karanta ba sai na ce haramun ne, ban yi adalci ba. Shi yasa ko magana za mu sai mu muku quoting din section din, saboda mun karanta mun mallaka. Akan wannan matsala na yi rubutu sama da fefa yanzu 33, kuma ban gama ba insha Allah. Duk section da za mu ɗauka mu yi rubutu mun inda ya saba wa Qur'ani ko sunna. Duk abin da ya saba wa Qur'ani ko sunna, wallahi wallahi ba mu yarda da shi ba. A kuma ko ina wannan shine matsayar. Don haka wannan ana bari'un min zalika, ana Isa bari'un min zalika. Kullu ma khalafa alqur'ana was sunnata ana bari'un minhu ila yawmil qiyamah. Hal ballaghtu? Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad. Allah ya sa masu mulkin mu su yi nasara. In sun yi nasara akai, muna musu addu'a Allah ya saka musu da aljanna akan wannan. Allah ya sa su yi musulunci akan wannan aiki akan wannan. A gaggauce, nasiha ta uku zuwa ga mata shine kwaikwayon Yahudawa. Daga cikin kwaikwayon Yahudawa a yau da ake samu na matsaloli, akwai matsala na ƙona gashi, bleaching, matsala ta rashin sanya hijabi ma ƙololuwa. Matar da ba ta sanya hijabi, hadisi a Muslim ya bayyana cewa wannan mata ba 'yar aljanna ba ce. Annabin Allah, tsira da aminci su tabbata gare shi, da ya kira sinfani min ahlin nar lam arahuma, sai ce kasiyatin ariyatin ma'ilat mumilat ru'usuhunna ka asnimatil bukhli alma'ila la yadkhulna aljannata wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masafati kaza wa kaza. Daga cikin matan da ba sa shiga aljanna su ne masu sanya hijabin da baya rufe abin da aka ce a rufe. Mun san sharuɗan hijabi ya zama ɗauki Jilbabul Mar'atul Muslima na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai. Wajibi ne hijabi ya zama mai kauri, ya zama yalwatacce, ya zama babu ado a jikinsa, ya zama ba kayan shuhura ba ne na nuna shahara, ya zama bai kama da kayan maza. Wannan daga cikin sharuɗa na hijabi na musulunci. Ba launi ne mai jan hankali da gaggawa ba, launi ne na rufin asiri. Wannan conditions guda takwas sai hijabi ya cika. A matsayinki na 'yar uwa musulma, 'yar musulmi, jikar musulmi, 'yar musulma, matar musulmi ko kuma 'yar musulmi, wajibi ne ki sanya hijabi. Shi yasa Qur'anin Allah ya fara kwankwasa gidan da yafi kowanne daraja a duk duniya akan al'amarin hijabi gabanin a kwankwasa gidajenmu. Bahaushe ya ce wai ana tauna tsakuwa ne dan ƙaya ta ji tsoro. Saboda a tsoratar da aya sai aka tauna gidan da yafi kowanne girma. Jama'a, mu ji fa ƙarfin ayar. Ya ayyuhan nabi, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna ay yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafurar rahima. Ya kai annabi, Allahu azza wa jalla yaqul min fawqi sab'i samawat, ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, qul li azwajika, ga wa matanka, wa banatika, ga 'ya'yanka, wa nisa'il mu'minin, da sauran matan mu'minai. Labudda an nu'allima nisa'ana hadhihi al-ayata. Yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna ay yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafurar rahima. Wajibi mata su sanya hijabi. Yau akwai hijabin da ake sanyawa wai sunansa half sunna, sunna ce a manarabi. Ita laysat min ahli sunna wa laysat min ahli bid'a, hiya ala manzila baina manzilataini. Half sunna. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum in na'fu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifa. Hijabi abun kyama ne gare ki? Mai zai sa ki kyamaci hijabi? Yar uwa musulma, me ke nema a rayuwa? Akwai kayan da ake ɗinki a yanzu mai suna wai stela, a tsaga tsakiyansa daga sama har ƙasa, mace na nuna tsiraicinta a waje. Mu duba irin wasiƙar da muka karanta a 'yan uwa Nigogi Part 2 da niga ke aikowa, yadda mata ke sanya wannan kayan, ya ce shi yasa su suke musu fyaɗe, suke raping ɗinsu. Da kuma wasiƙar da ɗaliba a Faith Poly ta aiko wanda mun karanta a Nigogi Part 2, da take complaining yadda iyaye suke barin 'ya'yansu da wannan tsiraici bai dame su ba.
Daga cikin matsala ta huɗu na mata daga wanda za mu yi magana akan shine canja halittar Allah. In ma ta ɓangaren bleaching, Allah ya yi ta mai duhu da ce sai ta yi haske. Ko kuma a kankare haƙori saboda ana buƙatar me? Wushirya. Ko kuma a riƙa yin wasu zane wai da sunan ado, ko attachment na gashi, ko wani abu mai kama da wannan. Duka wannan sun shiga. ‘Yar uwa, ki saurara hadisi na Imam Bukhari rahmatullahi alaihi, wanda ya rubuta a cikin Kitabun Nikah. Nasiha ne zuwa gare ki, zuwa gare ni, zuwa ga iyayenmu mata gaba ɗaya, hafizahunna Allahu azza wa jalla. Annabin Allah, tsira da amincin Allah sabata gare shi, ya kira jinsin mata tara da Allah ya tsine musu albarka. Duk tausayin annabin Allah da ya fi kowa tausayi a duniya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim, wa ma'a dhalika ya tsine musu albarka. Hadithin ya ce, wani hadisi ya kira annabi ya tsina wani Allah ne, la'ana Allahu alwashima wal mustawshima wal wasila wal mustawsila wan namisa wal mutanammisa wal washira wal mustawshira wal mughayyirat lil husni li khalqi Allah azza wa jalla. Wannan nau'i tara dukkaninsu Allah ya tsine musu albarka. Dole ki karkada kunnen ki, uwa musulma, ki saurara. In kina ciki, ki fita da gaggawa, saboda baki san yaushe zaki mutu ba. In ba kya ciki, labudda an taj'ali hijaban bainaki wa baina ma'asiyati Allah azza wa jalla fi mithli hadhihi al-ashya al-qabiha. Na farko, Allah ya tsine wa alwashima, mace da ke yin irin wani zane da mata ke yi, a riƙa sa a ɗanyi wani ado a fiska, a riƙa saka wani abu ko baki-baki a ciki. Wanda take alwashima, mai sana'ar yin, wal mustawshima, da wanda aka mata, wal wasila, da wanda aikin da shine attachment na gashi, ba ta da aiki, sana'ar shine attachment na gashi. Yanzu akwai wanda ake sabon yayi da ulu ake yi. Allah ya yi ki da gashi kaɗan, sai ta ce wai sai yayi yawa. To wanda sana'ar ta ƙara gashi ne, Allah ya tsine mata albarka. Na huɗu kuma sai ya ce da wacce aka mata, ta ba da kanta a mata attachment, ita ma mai matsayinta, Allah ya tsine mata. Na biyar sai ya ce wan annamisa. Wacce ce annamisa? Wacce ce annamisa? Mai kankare haƙorinta don ta yi wushirya. Annamisa, wanda take kankare wata haƙora don yi mata wushirya. Wal mutanammisa, wanda ake kankare mata haƙorin don a mata wushirya. Duk wannan iyaye mata da dama wasu suna yi, Allah ya kare su. Na bakwai sai ya ce walwashira. Akwai shi ma wani abu da mata suke a jikin gashinsu, shine alwashira. Da dai yawanci abin da ake kala-kala ne, amma yanzu shine rina gashi, a yi a sa wa gashi wancan attachment ake magana, wannan kuma shine me? Rina gashi, dyeing da ake yi. Wane kala ne ya halatta a yi? To a yi bahasi a kayi. Lalle ya halatta, ɗauki littafi ko da Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin na Sheikh Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf An-Nawawi rahmatullahi alaihi. Abin da aka fi tsinewa kai tsaye shine kala baki. To wanda aikinta take wata da wanda ake mata ta takwas, ita ma Allah ya tsine mata. Sai na tara, al-mughayyirat, mai canjawa, lil husni, dan ta yi kyau, li khalqillah, halittar Allah, shine kamar mai bleaching. Wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Masu canja halittar Allah, Allah ya tsine musu albarka. Iyaye mata, a duk duniya ba mai jin tausayin mu, mu da ku irin fiyayyen halitta Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi sallam. Duk duniya ba mai jin tausayin mu irinsa. Wa ma'a zalika ya ce Allah ya tsine muku, ko kuma shi ya tsine wa masu aikin. Wa zai ƙwace ku idan mai tausayin ku a duniya yayi wannan magana? Annabin Allah fa yana bayyana yadda Allah ke jin tausayin mu. Hadisi a Bukhari ya ce mace ce za ta iya ɗaukan ɗan da ta haifa ta jefa shi a wuta? Mata suka ce, ya za a yi wannan ya faru a duniya, mace ta jefa ɗanta? Sai ya ce to yadda Allah yake jin tausayin ku ya fi yadda take jin tausayin ɗanta. Duk da wannan aka ce Allah ya tsine wa matan albarka. Yau ka duba yadda mata da dama suke bleaching. Ga duk wanda ya san illan bleaching, daga ya ga jikinsu ya san akwai.
Wajibi ne iyayenmu mata su daina wannan. Daga cikin illolinsu wannan gaba na uku, na huɗu, nasihar mu gare su iyaye mata shine zina. Zina wannan ya fi faruwa da 'yan mata, bleaching ma fi faruwa gare su, attachment ya fi faruwa gare su, tabarruji duk ya fi faruwa ga 'yan matan, amma wasu daga cikin matan aure ma suna yi. Kula ga wannan gaba na huɗu, zina. Wani zai ce ai ba kowace ke zina ba. Menene matsayin mace da sanya turare a jikinta ana jin kanshin tana yawo cikin maza? Hadisi na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, wanda Sheikh Ahmad Shakir rahmatullahi alai ce hadisi ne hasan. Innal mar'ata idza satarat wa kharajat wa sami'a an-nasu tiba wa hiya kaza wa kaza, ya'ani wa hiya zaniya. Wannan me matsayin sanya turare a fita? Iyaye mata, matsayinki na mai aure me kike buƙata ki? Bayan nan, daga cikin abubuwan da ake na zina ake renawa akwai gaisawan maza da mata hannu da hannu. Ya fi faruwa ga 'yan boko. Ita ubanta yana ganin ta tana jami'a, bai damuwa da me take yi, sai ta miƙa wa namiji hannu su gaisa, uban na magani bai dame shi ba. Wani ka je ka ga wasu daga cikin mata, ba duka ba, wasu yadda suke rayuwa ko a secondary school yau. Yau a secondary fa ana gaisa maza da mata. Mai matsayinsa a musulunci? Matar da ke gaisa da namijin da ba nata wa matsayin zina ne. Ga hadisi na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, wanda Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai ya ce hadisi ne hasan cikin Sahihul Jami'. Annabi Allah na cewa al-ainan tazniyan wal rijlan tazniyan wal yadan tazniyan wal farj yazni. Ido biyu na zina, kallon abin da bai halatta ba. Hannaye biyu na zina, ɓangaren a gaisa da wanda bai halatta a gaisa ba. Kafafe biyu na zina, a je wajen sabon Allah da su. Sannan al'aura na zina, shine zinar da aka sani a zahiri. Wajibi a nisanci wannan. Daga cikin musifar da nake nasiha zuwa ga iyaye mata na biyar shine issue na hawa acaɓa. Muna magana akan hawa acaɓan mace ɗaya, yau fa ya wuce ɗaya. Ɗazun nan kafin in taho, wallahu ala ma aqulu shahid, akwai amini na Suleiman Muhammad, lecturer ne a nan ATBU Agri Economics Department. Sanda ya zo gida yake ga min abin da ya gani ya tayar masa hankali. Mata ne fa sun kai uku ‘ya'yan musulmai akan acaɓa ɗaya, har kan tanki mai acaɓan ya ɗauke su. Yau fa double ma, 3 in 1 ake, ana 4 in 1. Matan musulmai, aina nadhhab bi hadha? Ya ukhti, madha taqulin amama Allah azza wa jalla yawm al-qiyama idza su'ilti an dhalika? Mai zaki gaya wa Allah gobe kiyama akan wannan? Ga hadisi, riwaya ta Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai. Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai ya ka hadisin a mujalladi na farko a silsila sahiha cewa hadisi ne hasan. Annabin Allah yake cewa da jikinka ya shafi jikin matar da ba taka ba, gara a ɗinke kanka da kusa shi yafi maka alkhairi gobe kiyama. A duniya amma ɗinki da kusa shi yafi alkhairi. Ke ma da jikin ke taɓa jikin mijin da ba naki ba, gara a miki ɗinki gobe kiyama da kusa a miki a duniya da ki gamu da Allah akan wannan. Ga Maryam alaihi salam, ta haihu ba ta da miji, tana cewa mai lam yamsasni bashar. Kalmar masa duk duniya ba wani mutum da ba ubanta wanda ya haife ta ba, ba wani mutum a duniya ya taɓa taɓa jikinta, babu shi. Yau wace budurwa ce za ta kalubalanci duniya ta ce ba wani namiji ya taɓa taɓa jikinta? In an bi ta ɓarawo, a bi ta mabi sawu. Wasu daga cikin ‘yan uwanmu almajirai su suke jawo wannan. Shi sai ya zauna malami na mana kusantuwa da matan da yake karantarwa yayi yawa, har ya zama jikinka taɓa jikin matar da ba taka ba, jikin budurwa. Me kake buƙata? Mai kake buƙata a rayuwa, dan uwa? Ko kuma bai bukatanta da aure, sai ya je yana neman wata baina baina. Shi ya yi buƙatar masu saka tsagaggen siket mai sitela. Sai ga ustazu da Qur'ani a pocket, ga wando nisfu sak ya sha, ga gemunsa komai intact, amma shi mai irin wancan dressing yake buƙata. Ita kuma wancan ta yi ustazanci har ya kai geji, yanzu imanin ya isa, sai ta ajiye hijabin ita ma don a neme ta. Ai alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithat wattayyibatu littayyibina wattayyibuna littayyibat. Dole ustazai a riƙa neman mata na ƙwarai, sistoti masu bin Allah, su za ku aura, su ne ya zama dole a aure su. Kuma sai mutum ya je auren sai ya ce, wallahi ni kin san ustazu ne bani da ko kobo. Wai ko bribing ko cin hanci da talauci ake bawa matan ma. Sai ka je ka ga mata baka da kuɗi. Wai bribing, cin hancin ma da talauci ake yi. Kawai ubanta ya ce je kai magana ta za ta amince ko ya shikenan, bai san yadda zai yi ba. Haba ustazu, ka je ka zauna, za ku gana, ka ganta, ka zauna, ka yi wanka, ka sha guga, Ka sa turare, ka je ka zauna kana innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Ka gama, ana wallahi wallahi inni la uhibbuki fillah, ina son ki dan Allah. Tace ahabbaka Allahu alladhi ahabbtani fihi. Ba abin da yasa nake son ki illa ila Allah wa fillahi lillahi. Kawai kin amince da ni? Eh, to Allah ya sa mu dace. Ma ana illa talib, sai dai ina ƙoƙari na rufawa kai asiri. Ba ni son tafiya saboda wasu abubuwa da kuma ƙaunar gana da ke da nasihun da muke ƙarawa ƙaruwan juna da su. Wa ma'a zalika ina neman amun uzuri, zan je ni, ba son tafiyan nake ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la. Ustazu, haka bai fi maka ba? Amma an je duk katangar mutane an kankare su, an yi ta hudawa. Haba jama'a, mu ji tsoron Allah. In an bi ta barawo, a bi ta mabi sawu. A gaggauce wannan da ikon Allah shi kai mu gaba ta nawa? Gaba ta biyar shine wujubu tarbiyatil nisa wal banat fil Islam, wajibcin tarbiyyar mata da 'ya'ya mata a musulunci. A wannan gaba na so ne magana mai tsawo, sai dai lokaci ya sako kai. A gaggauce, gaskiya jama'a, mu iyayen da muke haihuwa a yanzu, in na ce mu ina nufin mu maza, bil haƙiƙa ba a yi wa mata tarbiyyar da ta dace. Matan kala biyu ne. Miji za ka ga a waje zai baka sha'awa, ahalus sunna ya kai ƙololuwa, a gidansa ba haka ba ne, babu sunna din. Ko kuma miji ko kuma uba ya kai ƙololuwa wajen sunna, wa ma'a zalika yarsa ba haka take ba. Jama'a, ba ma yaudaran kanmu in mun yi haka? Wajibi ne an gan mu da sunna a waje, to a gidanmu sunna ne, ƴaƴanmu su ma sunnan ne. Mafiya yawa har a yau mu ma mazan akwai abu na western world da ke shiga jikinmu. Muna imitating western world blindly. Sai ka ga uba wai baya murna da aihuwar ƴa mace, namiji yake alfahari da shi. Idan ya zo ce ma an mun aihuwa, yayi shiru, yayi ta malam mai ahalari, Allah ya ji kansa, wasirru fi ma yusarru fihi, bai gaya ma me aka haifa ba, to mace ce. Shi ma idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu, wallahi an samu karuwa, sai ya shiru. In ka ce me, to ka san amsar, amsar ka san muqaddar ne, damirun mustatirun taqdiruhu me hiya ce, ai sai ka kaddara hiya. Amma in ya zo ya ce an mun aihuwa, wallahi an samu namiji, har ma an rada mar suna da aka haife shi yana alfahari, to namiji ne. Jama'a, gaskiya in muna so mu yi musulunci, sai mun waye gari muna murna da aihuwa ‘ya'ya mata kamar yadda muke murna da aihuwan ‘ya'ya maza, ko ma fiye da haka. Tsaya ka ji garaɓasan aihuwar ‘ya'ya mata. Na farko, gabanin mu kutsa zuwa ga musu tarbiyya din, zuwa ga garaɓasan aihuwarsu, mu ɗauki hadisi na Imamu Abu Dawud rahimahullah. Za ka ga ‘yarka ta zo gida ta ƙona gashi, ta sako wando ko ta sako stela ko hijabi halfway, half sunna half bid'a din. A yi magana sai ce ai ‘yar sakandire ne, an sake ta ta dire ko halaka, ko ‘yar jami'a ne an ja ta ga halaka ta jawo, ko ‘yar menene. Ga sunan dai sunaye kala kala, ba sai mun kira ba. ‘Yar sakandire an sake ta dire ga halaka, wai sai ya batta. Annabin Allah ya yi bushara ga uban da bai gyara ‘ya'yansa tarbiyya. Yace inna dayyutha la yashammu ra'ihatal janna. Qila wa man dayyuth? Qala alladhi yuqirru al-munkara ma ahlihi. Lalle dayyuth ba zai sheki kanshin aljanna ba. Sahabbai suka ce waye dayyuth? Yace wanda ke ga iyalansa na kurakurai baya gyara musu. Wannan ko kanshin aljanna ba zai sheka ba. Riwaya ta Imamul Bukhari rahimahullah ke cewa ana jin kanshin aljanna tsakaninka da ita saura ka isa da shekara 100 zaka ji kanshinta. To shi ko kanshinta baya ji. The distance between him and aljanna fi tafiyan shekara 100 kenan. Me laifinsa? ‘Ya'yansa na kurakure baya gyarawa. Shi yana sa iyalin da za hijabi, amma na yarsa ba hijabi bai gyara mata ba. Don haka a matsayinka na uba, ina son ka don Allah, ina nasiha zuwa gare ka. Wajibi sai ka gyara wa iyalanka tarbiyya ka shiga aljanna. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. A gaggauce bayan wannan, daga cikin fa'idodin aihuwan ‘ya'ya mata. Hadisi ya zo a cikin littafin Al'adabul Mufrad na Imamul Bukhari rahmatullahi alaihi. Annabin Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi yana gaya mana garaɓasa da albarka da fa'ida da ke cikin aihuwan ‘ya'ya mata. Ya ce, Man kana lahu thalathu banat, fasabara alaihinna wa kasahunna min jiddatihi kunna lahu hijaban minan nari. Duk wanda ya haifi ‘ya'ya mata uku, jama'a mu ji ƙarfin hadisin nan. Duk wanda ya haifi ‘ya'ya mata uku, ɗaya, biyu, uku, Sabara alaihin ne, ya haƙuri wajen tarbiyyantar da su. Kasahunna min jiddatihi, ya tufatar da su daga cikin dukiyar da Allah ya bashi. Haƙuri wajen tarbiyya, haƙuri wajen biyan kuɗin makarantansu, haƙuri wajen kai su islamiyya, haƙuri wajen musu ɗinki, saya musu magani. Makomarsa da ikon Allah aljanna, in ji Annabi. Kunna lahu hijaban minan nari, za su zama shamaki gare shi daga shiga wuta dalilin tarbiyyantar da 'ya'ya uku. Ya tarbiyyantar da su suna 'yan mata, ba zawarawa ba, ya aurar da su, ba su taɓa zina da kowa ba. Ka tarbiyyantar da uku, ko sun taɓa yi sun tuba, ba kuma laifinka ba ne. Ka musu tarbiyya irin ta musulunci guda uku, ka kai su gidan miji, da ikon Allah sun zama shamaki gare ka daga wuta. A wannan hadisi, Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah a cikin tahqiqi na Al-Adabul Mufrad ya ce hadisi ne hasan. Akwai kuma wani hadisi da ya ka cikin labinsa na sahiha, shi ma zaka iya samu cikin Al-Adabul Mufrad, cewa man kana lahu thalathu banat wa fi riwayatin aw akhawat fa sabara alaihinna wa kasahunna min jiddatihi kunna lahu hijaban minan nari. Sai wani mutum ya ce, wasantaini ya Rasulallah, ko da ‘ya'ya biyu ne? Annabin Allah ya ce ko da ‘ya'ya biyu ne, ko da biyu kai wa ba uku ba, makomarka aljanna. Shi yasa Sufyan bin Uyayna alaihi rahmatullah ya ce saboda ƙaunar wannan a magabata na ƙwarai, mutum zai waye gari bai ma'aifi mace ba, zai ta roƙon Allah, Allah ya bashi biyu ko uku, ya musu wannan tarbiyya, ya aurar da su, ya kuma dawo ya tsuguna na cewa Allah samu aljanna ba don halin mu ba. Yana tawassuli da aurar da su da yayi. Yace sai mutum ya waye gari saboda bai da ƴaƴan, sai ɗauki riwayan au akhawat, sai je ɗauko ƴaƴan dangi. Wancan Jummai ne, babanta ya rasu, ƴar bafansa ne, sai ya ɗauko ya riƙe. Wancan Halima ne, kakanta ya rasu, mamar ta rasu, sai ya ɗauko ya riƙe. Waccan ƴar kaninsa ne, bai da halin riƙe ta, sai ya ɗauko ya riƙe. Sai hada ukun, ba ma nasa ba, na ƴan uwa, saboda an ce au akhawat. Ya kai musu tarbiyya, ya aurar da su, ya dawo kuma yana roƙon Allah aljanna ba don halinsa ba, an ce mako masa daman aljanna ne. Jama'a, ina muke da wannan hadisi din? Banda wannan, koma cikin Sahihu Muslim. Annabin Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ƙara bayyana garaɓasan tarbiyyantar da ‘ya'ya mata, ya ce man ala jariyataini ana wa huwa kahataini fil janna. Duk wanda ya tarbiyyantar da ‘ya'ya mata biyu, ya ɗauki nauyinsu har zuwa gaban aure, ni da shi a aljanna haka muke, baina sabbaha wal wusta, ni da shi haka muke a cikin gidan aljanna. Jariyatai ne, ba sai naka ba, ko na ‘yan uwa. Mai zai hana ko da Allah bai baka aihuwan baka ɗauko ka riƙe? Ina muke da musulunci muke kyamatan aihuwan ‘ya'ya mata? Ake musu riƙon sakainar kashi, har uba ya riƙa cewa ina ma da namiji za a haifa. Kana da yaƙin namiji ya fi albarka? Ibn al-Qayyim rahimahullah cikin Tuhfatul Wadud li Ahkamil Maulud ya ce bai ishe ka hujja ba Allah ya fara gabatar da ‘ya'ya mata akan maza a Qur'ani da yana bayanin kyautar aihuwa da yake yi? Mata Allah ya fara ambata, matan ma wanda ya aihu mata zuriyan a duniya bai da namiji, shi aka fara yabon Allah ya wa kyauta a Qur'ani. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inafan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wanda ma a zuriyan mata ba ma namiji, shi aka fara gabatar da garabasansa a cikin kyautar Allah fiye da ma wanda ya aifi maza zalla ko wanda ya haɗa maza da mata. Wajibi mu riƙa tuna waɗannan ababe, mu riƙa musu tarbiyya mata da gasken gaske, ana sa ido, saboda in kai wa uku da ikon Allah makomarka aljanna. Bai kuma zama hujjan dan kai wa uku ya gama ka ce yan baya kuma mun yi uku ya isa ba. Ba ka san me za ka yi Allah ya baka aljanna ba. Ba maki ukun farko ba su gamsar da Allah ya baka aljanna ba, na yan bayan ne suka gamsar da shi. Don haka sai ka yi da gaske a yan bayan ma, sai a dawo da baya a roki Allah aljanna. Wajibi ne mu riƙa alfahari, mu riƙa murna da aihuwan ‘ya'ya mata, muna riƙe su. Ya ishe ka hujja da annabin Allah ke son ‘ya'ya mata. Ga hadisi a Bukhari, Umama ya ɗauka a wuyansa, akan wuya ya ɗauke ta yana sallah, har ma yayi ruku'u ya ajiye ta, ya sujada ya ɗauko ta ya taso da ita. Ga hadisi a Bukhari, yadda Umama ala atiki, akan wuya yake ɗora ta, mace ce, yana sallah da ita saboda ƙaunar yara da yake yi, sallallahu alaihi wasallam. Don haka wajibi mu tsaya akan wannan da gasken gaske, mu tsaya mu kalli abin da kunnen basira, mu ji shi da kunnen basira, mu kalla da idon basira, mu kuma yi aiki da shi da zuciyar basira. Wannan shi zai samu wanye lafiya. Kula ga wannan, akwai ƙarancin lokaci, zan ƙara da cewa khamisan wal khatima, zan ƙetare mataki na shida. Mataki na bakwai da na ambata, insha Allah sai na ɗaura masa aure da mataki na biyar, Sai mu yi conclusion, alkhatima akan wannan. Idan Allah ya ba mu hali gabanin zuwan Ramadan, in mun samu dama, za mu ɗora ci gaba da nasiha akan wannan topic, iyaye ainihin mata a don gari. In bai yi ba, idan muna raye bayan Ramadan, insha Allah sai a ɗora. In na mutu, kowa ma ya huta. Allah ya ba wani dama ya zo ya ɗora. Ƙarshen alkhatima, nasiha ta zuwa ga iyaye mata: dukkan abin da ya dame ki a duniya, ki sani cewa kai complain zuwa ga Allah shi fi komai inganci. Ubangiji yana rufawa mata asiri. Ka duba fa, saɓani aka yi tsakanin miji da mata, saboda Ubangiji ya share wa mata hawaye ido, ya turo solution na mace. Cikin kisarwa, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Akan kisar wane ne? Khawla bintu Tha'laba radiyallahu anha. Mijinta ne mata ainihin zihari, ya kwatanta ta da uwarsa. A lokacin an san in mutum ya wannan matsayin aure, wasu su ce an yi tawakkufi, wasu ce ya haramta, amma babu solution na yin azumi ko ciyarwa da za a ba da sauƙi a kai, babu wani solution. Me ke faruwa? Abun ya dame ta, ta masa hidima da dama a rayuwa, ya zo ya kwatanta ta da uwarsa. Yanzu aure ba ya shiga wani hali. Sun zo, ta ce ya za a, ya ce bayi da wani solution, kawai ta tafi gida. Ta kawo complaint wajen annabin Allah, annabin Allah ya ce bayi da solution, saboda wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha. A wurin Aisha radiyallahu anha ta ce ina jin tana magana, ina riskan wasu kalmomin Khawla bintu Tha'laba, wasu bana ji, ina riskan maganan kaɗan kaɗan, wasu bana ji. Amma qad sami Allahu qawlaha min fawqi sab'i samawat. Ya share mata hawaye, saukar da qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Aisha take cewa ina ji tana cewa idan kai ka ce baka da solution, ana ashku bathi ila Allah. Tace zan kai complaint ina zuwa ga Allah, Allah zai ban solution. Bata bar wurin ba, Allah ya jero ayoyi cikin suratul Mujadala yana share mata hawaye. Kuma aka rada wa surar sukutun da guda suratul Mujadala, surar mace mai jayayya da mijinta don fahimtar gaskiya. Ba a ce suratul Mujadil namiji mai jayayya da matarsa ba, matar ma aka naɗa wa surar sunanta. A kenan duk abin da ya dame ki, kuncin gidan miji ne, zaluncin maza ne irin namu da ke iya faruwa a rayuwa, rashin aihuwa ne, wani abu mai kama da wannan ne, wajibi mu ji tsoron Allah mu maza. Wa ma'a zalika, kai kukanki zuwa ga Allah, Allah zai share miki hawaye. Allah ya ba sa mu wanye lafiya. Gaba ta gaba dan son dora wanda na tsallake shine tanbihatun muhimma lil banat wan nisa rahmatullahi alaihinna. Wannan shi muka ƙetare. Idan Allah ba mu damar muhadara a karo na gaba, sai mu dora akan wannan. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Kan yasa iya da damuwa seriously na aljanu.
So malam ya mata bayanin wani irin suna ya kamata ta rinka kiran mijinta da shi na ladabi, wato sunansa ne kai tsaye ko kuma akwai wani tsari da malam yake da shi wanda zai taimaka mata.
To, matan manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare su kan ce ya Rasulallah. Hadisai da dama kana ga ya Rasulallah. Kowane mutum da irin mulkin da Allah ya bashi. Misali, idan ina da iyali, ina a caɓa, kuma ya zama ni ne sakataren yan acaɓa. Ya ce ya sakataren yan acaɓa. Ai yayi. Ko malami ta ce akramakallahu yayi. Ya Ustaz yayi, ya Sheikh. Duka wannan akwai matan abokai da suke gaya musu ya Sheikh, ya Ustaz, akramakallah, hayyakallah. Daga ya ji hayyakallah ya san shi ake nufi. So suna na ladabi, director ne, director a gaya masa, commissioner ne the honorable, dan majalisa ne the honorable, kansila ne the honorable, Allah ya taimake ka the honorable. A kamba ma shi insha Allah ta'ala zai ji kaman zai fashe in an ce yayi, sai yayi cikin sauƙi da ikon Allah. So a nemi suna, in dan kasuwa ne da shi din ma an sa abin da za a gaya masa insha Allah ta'ala. Allah ya taimaki Allaji, Allah ya rufa maka asiri, Allaji kenan. Wallahu ta'ala alam.
Sannan kafin tambaya na gaba, ana neman direban motan gawa ya yi sallan janaza din kuma da za a yi insha Allah gobe da safe a ƙofar gidan Alhaji Umar Fasali a nan unguwar Nasarawa. Daga sai wannan tambaya na gaba tana cewa ita ma abuciyar zuwa gurin boka ne, wani tuba ne za ta yi wanda yake karɓaɓɓe a wurin Allah? Ita tana ganin kamar ma ba za a karɓi tubanta ba ne.
Insha Allah in na manta, in ban manta ba yar uwa, insha Allah muhadara na gaba za mu yi magana akan hanyoyin tuban masu zuwa wajen boka. Gabanin na abin da nake gaya miki a gaggauce, daga yau ki daura ne ba za ki komawa ba.
Na biyu, ki da na sani kan abin da kika aikata. Na uku, ki ɗaura kuma take yanzu ki bari instantly. Uku ko? Sannan baya ga haka na kira nadama. Na biyu, ki tuba don Allah. Na uku, ɗaura ne ba za sake komawa cikin sabon Allah ba. Na huɗu, ki bari take daga kin ji babu kyau. Na biyar, ke kina cikin halin lafiya. Na shida, babu jinkiri gaban rana tafiya da take faɗuwa. Insha Allah Allah zai karɓi tubanki. Daga yanzu kin ce na daina, kika yi da na sani kan abin da kika yi a baya, insha Allah ta'ala Allah ya karɓi tubanki, kuma sai ki ta istighfari. Insha Allah Allah zai yafe miki. In ban sha ba ka na gaba mu bayani kai da za a tuba akai a cikin bayani mai tsawo. Wallahu ta'ala alam.
Sai wannan kuma ta ce namiji ne shi kuma ya ce yana da wata yarinya da yake nema da aure wanda ta kai kimanin shekaru 19. Ya sha mata nasiha akan sanya himar, ƙarshe ma dai ta gwada masa cewa ita ba za ta sanya himar ba sai bayan ta yi aure. To shi me malam zai ƙara masa bayani akan wannan? Barta ne ko kuma akwai wata hanya da zai bi?
To in dai tana budurwa ba ta sa hijabi ba, matuƙar ba sabon musulunta ne kake so ka yanto ta ba, ko wanda kake cikin wani halaka mai muni ka ɗauka jihadi kake yi, to gara ka haƙura. In dai ba wai wani ta musulunta yanzu ba ne ko wani damuwa kake ciki na wani gida zaka yanto da kake buƙata, to matuƙar ba haka ba ne ka haƙura, shi yafi dacewa. Saboda al-khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibuna wat tayyibuna lit tayyibat. In dai kana son hijabi ba ta so, to kaga tsakaninku ba compatibility, don haka dole a samu matsala a gaba. Allah ya kare matsala din. Wallahu ta'ala a'lam.